Maza, idan ka ɗauka cewa yarinyar da kake nema ba wanda zai mata magana, ko kuma ka ɗauka a zuciyarka cewa ita ɗaya kai kake neman ta, ba wanda ke neman ta, to har yanzu baka san mace ba. Ka ɗauka a zuciyanka Allah ya taimake ka ne kai yanzu ita take tana kula ka har lokacin da Allah ya sa aka dace ka aure ta. Amma su mata da ke ganin su, idan tana tafiya a hanya za ta je anguwa, za a tare ta kuma za a karɓi nambanta. You understand? Idan ta tafi makaranta za a karɓi nambanta. Za ta yi saurayi a hanya, za ta karɓi nambanta, wani zai karɓi nambanta saurayi. Mai mota zai zo wucewa zai ga yarinya ya karɓi nambanka, maybe tana da kyau. A makaranta za a karɓi nambanta, a yi saving, ana neman ta. A online, in ta hau online, kowa zai bi ta inbox yana neman nambanta, yana son ta saboda tana da kyau. You understand? So abin da nake so namiji ya yi shine ka sa a zuciyanka shine yarinyar da kake nema akwai wani yadda ke neman ta, amma ba kai baka gane ba ko an ɓoye maka shi. To kai dai fatanka shine daman kai as alpha ka riga da ka sa a zuciyanka cewa za ka iya aurenta kuma za ka iya rasa ta. You understand? Kar ka sa a fully a zuciyarka cewa idan baka aure ta ba za ka shiga cikin damuwa. Da zaran ka sa a zuciyarka in baka aure ta ba ka shiga cikin damuwa, to shine za ka ga za ka iya kashe kanka ko kuma za ka iya ƙona gidansu ko kuma za ka iya mata illa. A'a, shi alpha man baya haka. Shi ya sa cewa mace za ta iya rabuwa da shi a koyaushe, to hankalinka a kwance. Su mata su abin da zuciyarsu ya raya musu ne za ta iya rabuwa da kai. Idan zuciyarta ya raya mata cewa wannan ya fi ka wani abu, to za ta iya barinka ta koma gunshi. You understand? In ka gaya wa zuciyanka cewa mace za ta iya rabuwa da kai, to ko za ta rabu da kai hankalinka ba zai tashi ba. You understand? So ka sa a ranka cewa yarinyar da kake nema ana neman ta online, in ta hau online, in ta fita anguwa, idan ta je makaranta. Idan Allah ya baka sa'a har ka aure ta, sai ka ce alhamdulillah. Amma su mata suna da boyfriend guda uku ne. Ita su mata ba sa neman saurayi ƙwaya ɗaya. Saboda me? Su wai ba su san cewa wai idan ke mahaukaciya ne ki nemi namiji ƙwaya ɗaya, baki san cewa komai zai iya faruwa ba. Mu mata ba kamar maza ba ne. Namiji idan yana nema zai aure, to yana focusing, yana neman mace ɗaya ne, saboda wanda zai aura baya so ya haɗa soyayya, saboda akwai kashe kuɗi, akwai ɓata lokaci. Ita ko mace a'a, tana nema ne, akwai wanda za ta ce za ta aure ka, ita ma ta gaya mana farko na biyu za ta aure ka, amma kai baka sani ba. Maybe saura sati ɗaya aure za ta fara nuna maka cewa wallahi tallahi ita tana son ka, amma problem shine iyayenta ne, iyayenta ne suke tilasta ta. Ka gane? Da wannan suna ruɗan maza da wannan ƙaryan da suke su ce wallahi har ga Allah dai ka san ina son ka, amma problem ɗin daga mamana ne ko babana. Sai su ɗauki laifinsu su dangana wa iyayensu, kai ka ɗauka haka ne, kuma wallahi ba haka ba ne. Wayo ne da ilimi da Allah ya ba su.